Da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa gwamnatin tarayya ta sanar da ranar buɗe shafin bada rancen kuɗin karatu ga ɗalibai a Najeriya. ASUU ta yi barazanar ƙaurace bakin aiki dai matuƙar aka cika mako 2 da wa'adin da ta bayar ga gwamnatin tarayya kan haƙoƙinta. Shugabannin majalisar dokoki 36 sun goyi bayan kafa rundunar 'yan sandan jihohi a ƙasar nan. Haƙiƙar Putin ya shiga rana ta biyu a ziyara aiki da yake a ƙasar Sin. To tare da fatan an wayi gari cikin goshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana da take zama Juma'a 9 ga watan Zulqa'ada shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 17 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Asusun ba da lamunin karatu na Najeriya ya sanar da ranar 24 ga watan da muke ciki na Mayu a matsayin ranar da za a buɗe shafin neman rancen ga ɗalibai. Manajan darakta na asusun Masa Akintunde Sauya shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar a yammacin jiya Alhamis. Ya bayyana cewa buɗe shafin ya nuna wani gagarumin ci gaba da jajircewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na samar da ilimi mai sauƙi ga ɗaukacin ɗalibai a Najeriya. Sanarwar, wacce ke ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa jama'a na asusun Nasir Akin Ayin Togo, ya bayyana cewa shafin ya samar da wata wato sadarwa mai sauƙi ga ɗalibai domin su miƙa bayanansu dangane da samun lamanin cikin sauƙi. Ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya kuwa NASSI ta nuna da cewar ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi a baya-bayan nan wanda zai iya haifar da rufe masana'antu masu yawan gaske da rasa ayyukan yi da kuma fargaba ta ƙara ta'azzarar barazanar tsaro a ƙasar nan. A cewar shugaban ƙungiyar dai Aminu Ibrahim Kurawa, ƙarin zai illa matuƙa ga ƙananan masana'antu waɗanda dama suke faɗi tashi na ganin sun ci gaba da wanzuwa. Da yake zantawa da manema labarai a Kano, Kurawa ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su tabbatar da ganin cewa sun sake duba matakin, domin hakan zai iya haifar da durƙushewar ƙananan masana'antu a faɗin Najeriya.
Sabon kuɗin wutar lantarki na da matuƙar barazana ga rayuka da bunƙasar ƙananan masana'antu a faɗin ƙasar. Da yawa daga cikin mambobin suna aiki ne akan ƙananan riba. Ba za mu iya biyan kuɗin wutar lantarki da ya yi yawa kuma yake barazana ga wanzuwarmu ba. Saboda haka muna fata gwamnati za ta kalli wannan al'amari namu kuma ta rage wannan kuɗi wutar lantarki wanda ya shafi ƙananan masana'antu da dukkanin masana'antu da suke faɗin ƙasa.
Har ila yau Kurawa ya yi bayanin irin gudunmawar da ƙananan masana'antu ke bayarwa wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya da kuma samar da ayyukan yi. A nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan basussuka da ake bin gwamnatin tarayya a ɓangaren samar da wutar lantarki ta hanyar tabbatar da ganin cewar an biya kuɗaɗen ta rukuni-rukuni sannan a hankali da kuma yawan ya kai naira tiriliyan 3.3. Sakamakon hakan dai kimanin naira tiriliyan 1.3 kamfanonin samar da wutar lantarki da suke bin gwamnatin tarayya bashin an ce za a biya shi ta hanyar kuɗi da kuma waɗansu takardun jari guda shida domin tabbatar da ganin cewa an warware dukkanin bashin da ke tsakanin ɓangaren da kuma gwamnatin tarayya, yayin da kimanin naira triliyan 1.994 da kamfanonin gas ke bi za a biya su ta hanyar tsabar kuɗi da kuma waɗansu tsare-tsare na hukuma. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu shi bayyana hakan a taron masu ruwa da tsaki na kasuwar makamashi ta Afirka karo na takwas da aka gudanar na Alhamis a Abuja. Bugu da ƙari, Adelabu ya ba da hujjar ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi wanda ya shafi kaso 15 kacal cikin ɗari na 'yan Najeriya. Ya bayyana cewa ba tare da biyan ƙarin kuɗin wutar ba, ba za a iya cimma ƙudurin da ake buƙata ba na fasalin ɓangarori masu muhimmanci a yanzu haka. To wannan bai na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatan mai a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta NUPENG da kuma PENGASSAN suke kira da a janye wasu ne haraji da aka dora dangane da ayyukan jiragen sama masu saukar ungulu dangane da jigilar albarkatun mai da suke a sassan ƙasar nan. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ƙungiyar PENGASSAN ƙarƙashin jagorancin shugabanninta da kuma NUPENG suka fitar mai suna Afolabi Awale da kuma wani mai suna Lumba Kowa, sun yi Allah wadai da matakin ma'aikatan sufurin.
Jiragen sama wanda ta ɗauki na sanya waɗansu kuɗaɗe a lokacin da ake fuskantar tabarbarewar tattalin arziki ga 'yan kasuwa har ma da 'yan Najeriya. A cewar ƙungiyoyin da masana'antar mai da iskar gas na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin Najeriya, kuma masu aikin helicopter da ke hidima a fannin suna taka muhimmiyar rawa wajen samun nasara. Sun yi kira ga gwamnatin tarayya akan ta ɗauki ƙwararren matakai domin shawo kan wannan al'amari, matuƙar dai wanda ya kasance mai matuƙar tada hankali, saboda rashin ɗaukar matakin gaggawa zai haifar da babban haɗari na daidaiton masana'antar da kuma samun ɓangaren man fetur. Ita kuwa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi barazanar ƙauracewa bakin aiki bayan mako 2 idan har gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta gaza biyan malaman jami'o'i albashinsu da aka riƙe musu a baya da suke bin gwamnatin. Shugaban ASUU dai Emmanuel Osodeke shi ya bayyana cewa rashin adalci ne gwamnatin tarayya ta gaza biyan malaman jami'o'in albashi na tsawon watanni, wato tsawon watanni 4 kenan tun shekarar 2022, wanda ta riƙe watanni 3 da rabi na watanni 3 da rabi. Osodeke ya bayyana cewa dole ne a biya 'ya'yan ƙungiyar ta ASUU cikakken albashinsu na tsawon wani lokaci da aka gudanar da yajin aiki a shekarar 2022. Ya kara da cewa gwamnatin shugaba Tinubu ba ta kyauta wa malaman ba. Ya kuma bayyana cewa idan har gwamnatin tarayya za ta iya bayar da kwangiloli na hanyoyi akan tiriliyoyin naira, to bai kamata a ce biliyoyin naira da za ta biya ma'aikatan jami'o'in sun zama wata matsala ko sun gagara ba. A nan ko gwamnatin tarayya ta musanta waɗansu zarge-zarge da ake cewar tana da wani shiri na ranto kuɗi da ya kai naira tiriliyan 20 daga kuɗaɗen 'yan fansho na ƙasar nan domin tabbatar da ganin cewar ta gudanar da waɗansu ayyuka na raya ƙasa. Ministan kuɗi da kuma tattalin arziki Wale Edun shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana cewa gwamnatin tarayyar za ta bi dukkanin waɗansu dokoki da tsare-tsare da suke tattare a cikin tsarin asusun fansho na ƙasa. Ministan ya bai an dai rawaito yana faɗa wa manema labarai a ranar Talata cewar gwamnatin tarayyar za ta fitar da tsare-tsare da za su taimaka wajen daidaita tsare-tsaren bunƙasa samar da ayyukan more rayuwa ta hanyar amfani da waɗansu kuɗaɗe da za a gudanar da ayyukan. Haka kuma a cikin sanarwar da aka fitar a jiya Alhamis a birnin tarayya Abuja, Edun ya nuna da cewar ɓangaren fansho ɗin zai ci gaba da zama ɓangare da yake cin gashin kansa kuma tare da aiwatar da dokoki da suka kamata. To a nan kuwa yan shugabannin majalisar dokoki na jihohin ƙasar nan 36 an tabbatar da cewar sun goyi bayan ƙoƙarin da ake na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ta hanyar tabbatar da ganin an samar da 'yan sandan jihohi a Najeriya. Shugabannin majalisar dokokin ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar shugabannin majalisar dokoki ta ƙasa sun bayyana matsayar tasu ne ya wani bayan wani taro da aka gudana a birnin tarayya Abuja. Sanarwar bayan taron mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kuma shugaban majalisar dokoki wato Musa Adebo Ogundoyin, wanda shine shugaban majalisar dokokin jihar Oyo, ya tabbatar da cewar yanzu haka ana ƙoƙarin tabbatar da ganin an kammala amincewa da kudirin da ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa. Labaran na zuwa daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki, ta Kwankwasiyya ce daraja ba ta zama da mai raki.
Mai girma babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Science and Technical School Board, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran al'umma cewa ana ci gaba da sayar da katin ɗaukar jarabawa, wato Scratch Card, na neman shiga makarantun kimiyya da fasaha ta Kano a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jiha da ke kan titin Jami'ar Bayero BUK Road, kusa da sabuwar ƙofa, daura da School of Hygiene, Kano. Kuɗin katin ₦2,000 kacal. Haka kuma hukumar na yi wa ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a albashir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawar makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata. Tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babban sakandare 3,000, na ƙaramar sakandare 2,000. Hanzarta ka nemi naka don samun nasara. Sanarwa daga mai girma babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Science and Technical School Board, Associate Professor Ɗahiru Sale Muhammad.
Mai kamar zuwa Abba.
Gwamnatin jihar Kano Tare da haɗin gwiwar Hukumar Kula da Shige da Fice ta ƙasa reshen jihar Kano, wato Immigration, da haɗin gwiwar ƙungiyar garantoci da ke cikin kasuwar Kantin Kwari ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ali Isa Musa, na sanar da duk wani wakilin 'yan ƙasashen ƙetare, wato guarantors na 'yan China da India da Pakistan da sauransu, ko kuma su 'yan ƙasashen ƙetaren, da su zo da kansu domin tantance su da kamfaninnikansu, wanda hukumar immigration take yi a ofishin guarantors mai lamba 40 kan titin Unity Road. A kula, yin hakan wajibi ne.
Mita 93.1 zangon FM.
To madalla, za a iya kallon labaran Barka da Asuba daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, sannan kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. A ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sauka a birnin Harbin na ƙasar Sin, wanda ya kasance birni mai yawan al'umma 'yan ƙasar Rasha da suke zaune a can. Ya dai kai ziyarar ne a wannan rana wadda ta kasance rana ta biyu a ziyarar da yake gudanarwa a can ƙasar ta Sin, to wadda ta kasance ziyara aiki, kuma hakan na zuwa ne bayan wata tattaunawa da aka yi tsakanin Putin ɗin da kuma jagoran ƙasar Rasha Xi Jinping, wanda aka tabbatar da cewar sun tattauna kan batutuwa daban-daban.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin tarayya da jihohin ƙasar nan har ma da ƙananan hukumomi sun kasafta arzikin ƙasa da ya kai akalla naira triliyan 1.2 na arzikin da aka samu na kuɗaɗen shiga da sauran bangarori a na watan Afrilu. Bayan hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da kwamitin kasafta arzikin ƙasa ya fitar a ƙarshen taron sa na watan Mayu na 2024, ɗauke da hannun Bawa Moka, wanda ya kasance daraktan yaɗa labarai da kuma sadarwa na ofishin akanta janar na ƙasa. Haka kuma sanarwar ta bayyana cewar kuɗaɗen da suka kai naira triliyan 1.2 an raba su ne a matakan gwamnatin tarayya da ta samu naira biliyan 390, sai jihohi da suka samu naira biliyan 403, da kuma ƙananan hukumomi da suka samu naira biliyan 293.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Eagles ta gida Najeriya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burkina Faso sun tashi wasa kowace ƙungiya na nema a buɗe gasar da aka yi wasan da aka yi na rukunin ba na wasannin WAFU na 'yan wasa 'yan ƙasa da shekaru 17 da suke na share fage, inda suka fafata a ƙasar Ghana. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa gwamnatin tarayya ta sanar da ranar buɗe shafin ba da rancen kuɗin karatu ga ɗalibai. ASUU ta yi barazanar ƙauracewa bakin aiki matukar aka cika wa'adin mako 2 da ta baiwa gwamnatin tarayya kan haƙoƙinta. Shugabannin majalisar dokoki 36 sun goyi bayan kafa 'yan sandan jihohi. A ƙetare, Putin ya shiga rana ta biyu a ziyarar da yake yi ta aiki a ƙasar Sin. Mai akuya ma ya tafiyar dare ballantana mai kura. Mai akuya ma ya tafiyar dare ballantana mai kura, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kolawole Omoni wanda shine tsara labaran, sunana Nura Haruna Mudi.